Ya Rasulullahi, manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Baiwa Allah da Allah bar da yaranki kaɗan idan babu damuwa. Idan abu ya faru da ke daga Allah ne. Ko me faru da ke daga Allah ne. Yau idan aka ce wancan bawan Allah Allah mai rasuwa, me za a ce?
Allah ya ji kanshi.
Yau idan aka ce ga ma wata mata mai ciki ta haihu, me za a ce?
Allah ya raya.
To wannan tuntuɓar da kika yi Allah ne ya kawo. Annabi Isa bawan Allah ne. Annabi Musa bawan Allah ne. Annabi Ibrahim bawan Allah ne. Annabi Adam bawan Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bawan Allah ne. Wasu malaman sun ce idan abu ya faru da kai ka kira sunan manzon Allah ba kuskure ba ne ba. Wasu malaman sun ce idan abu ya faru da kai Allah zaka kira. Saboda Allah da ka zai ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko ba haka ba? To ya kamata da kika yi tuntuɓar na ki kira Allah. Mu daina ɗauko hurumin Ubangiji muna ɗora wa manzon Allah. Mu daina ɗauko hurumin Ubangiji muna ɗora wasu shehunai. Su ma ranar ta yin alƙiyama ta kansu suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai zai ceto ranar ta yin alƙiyama. To ya kamata mu gane cewa annabi daban, Allah daban, shehunnai daban. Dan Allah dan annabi mu gyara. Allah ya samu dace.
Amin ya Allah, na gode. Abbas! Wallahi Abbas, wallahi Abbas, wallahi Abbas, ba wata macen da ta isa ta raba ni da kai. Abbas, kai kaddara ta ce. Ina so ka sani cewa ba wata 'yar iskar macen da za ta iya raba ni da kai.
Maryam, na fahimci hakan, kuma na fahimci ni kaddara ke ne, saboda na fahimci irin soyayyar da kike yi min. Da gaske kina so na.
Ina so ka sani cewa ni Usainar ka ce, kai kuma Hassana ta ce. Wallahi ba matar da ta isa ta raba ni da kai, kai kaddara ta ce, ni ma kaddarar ka ce. Haka za ka yi haƙuri ka riƙe.
Ki kwantar da hankalinki Maryam, ba halicci macen da za ta raba ni da ke ba, saboda na fahimci ni kaddara ki ne, ke ma kaddara ta ce. Don haka babu wata mahalukiya da ta isa ta shiga tsakanina da ke Maryam.
Na barka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna so su haukata ni fa bayan Allah nan. A'a, ga Maryam ga Ramlat. Kuma duk so iri ɗaya yi mun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Subhanallahi, bai kun shehu, wayo shehu yana da daɗi. Ya sai mun ki muke ki sa wani lambo ki sa wani lambo ki. Ko yana tattake ki a gurin nan, ki sa wani lambo ki aka ce.
Ai wato baki san wani abu, wannan abokin na fa bai iya tafi Kano wallahi a kafa ba saboda ƙaunar da yake miki.
Ke baki ga mun fara gaba ba?
Allahu akbar.
Kuma juna irin naki, hanci na irin naki, leɓen ma irin naki.
Sai kira kake in baka number, in baka number, baka bani waya ba, ta ya zan baka number?
Kaga ba ta waya ta samu lambo ta.
Yanzu dai ku kawo in sa muku number in kama kaina.
Ai ba sai an je ko ina ba, ga waya.
Subhanallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ko aljan.
Kai wannan ai raina hankali ne. Ta yaya za a yi in ba raina hankali ba wannan ganga cikin haihuwar damuna? Ya za mu biyo mu ce bukatan gardi a gaban mu?
To ai mu yan biyu ce, ita Hassana, ni Usaini.
Kai karkare yana mana hankali mana, ta yaya za ka kalle ka wani baki dan dilin da kai ka ce ku yan biyu ne?
To ai ni budurwa ce, hijabin ne ya fita.
A hakan?
Hakan.
Abu kamar tabarya?
Inna ma amuru.
Kai kai kai, ba mana sallama a wajen.
Kai kan wajja ta Makka. Ta muka mafa amincin Allah ya tabbata a gari ka. Dago ka kalle ni. Sai ka ce amin alaikum salamu.
To amma alaikum salam. Na san me ke tafe da kai.
To shikenan, faɗi.
Wata bazora kake so ko kana so a maka hanyar ta?
A gidan uwar wa ƙarya kake yi. Baban kuma mahaifinka ne ce mu ne ka duk inda kake mu daka ka ma dukan tsiyatan da shirka kake.
Dan Allah ya dawo.
A wai ba ma ka san ya dawo ba. Ba ma ka san ya dawo ba.
Dan Allah to ku tsaya in sa riga.
Yanzu uban ka za mu.
Allah. Kai. Kai.
Yawwa baby, dama ina so in maka magana, dan Allah wai kai ka kawo kuɗin aure na mana.
Ai idan kika ban ka kuɗin auren ki batun tuɓe ne na karya kafa. Amma insha Allah akwai jakin kakana. Ana raba mana gado ina sai da shi farkon ta Kaduna.
Gaskiya ne, ta Allah ya kai mu.
Kaga wani yaro da gemunsa.
Inna ma amuru. Halitta Allah. Ni ma waran dana. Gangan.
Ka ce ke yan iska ma kike tarawa kenan.
Gangan gangan gangan. Shegen yaro gangan kai. Yahuza. Gangan. Wannan yaron ya ke kiwa ne. Amma ba dan hajiya ba ne ko? Ga wai ga wai. Duk yanda aka wani yaron nono bai shi aka yayi shi dan banza. Ban 20 a so mai gyada.
Na wannan ai da ya sha alawa, kana kallon yaro ne ka bashi biskit fama zai ta yi.
Kai dan uwarka je ka so a lokacin gida.
Wannan kuna gani ya muku kama da yaro ne? Uban nawa kuke yin wasa?
Wannan dan abu?
Babanta ina wuni? Ya gida? Ya kowa da kowa. A'a.
Inna shi kenan.
Bawan Allah. A kai.
Wannan bawan Allah ina bin shi bashi, kuma ka san an ce bashi na hana kwanciyar kabari, a biya ni.
A'a.
Bashi yana hana kwanciyar kabari, ai shi in an je a sa shi ta tsaye.
A'a, ke daga ta a sashi a tsaya ina. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ci ga wani mamaci Allah mai rasuwa, ko wata ga wata Allah mata rasuwa, sai manzon Allah ya tambaya wannan gawar ana binta bashi ko ba a binta. To idan ana binta bashi sai manzon Allah ya ce sahabbai su sallaci gawar. Idan an biya bashin sai ya sallaci gawar. Kai kankan ana binka bashi ka biya kafin Allah ya karɓi rayuwarka, baka san ranar mutuwarka ba. To ya kamata mu biya wannan bashin. Ka yi haƙuri ba ka ji? Nawa ne kuɗin ka?
6,000 ne.
Ƙarya kake, 600 ne.